Zauna nan, sai na duba jim kaɗan, sai na ga agogo, na ce a dakata sai wutan ta zo inda muke kafin mu fita. Muna son mu saurara daga harbin ba har yanzu zuwa lokacin da zai iya yiwuwa mun fita ya zama shi kenan. To sai na duba agogo na ga 12:35, lokacin kuma zawal na yi 12:30 daidai wa daidai. To sai na ga cewa to lallai yanzu lokacin azahar ya yi kuma yana da alwala, sai na kabbara sallah. To zuwa ina cikin sallah ɗin hayaƙi ya fara tunnuƙewa, sai na ji ita malama ta ce sauran kar ku fita sai malam ya gama sallah. To sai maza maza ne sallah, sai na ce to mu fita. To da muka fito mun sami waɗansu a nan, idan mutum ya san gidan da nake akwai can tsakar gidan wanda ke ɗan tsukakke da wata bishiya a tsakiya haka da tayil, sannan kuma an fito akwai wani fili wanda ke akwai ɗakunan yara a wurin, wanda yara sukan ce mashi filin lilo. Bayan wuce wannan filin kuma akwai filin waje wanda shi muka yi masa ƙubba, muna sallah a wurin, muna zama a wurin. To wannan fili na cikin gida ka fito, to sai muka ga wasu a kwance, akwai wani Muhammad Awal Darazo da kuma wannan Abdullahi ɗan Abdullahi Abbas suna kwance kamar ka ce sun kwanta ne kawai. Bai ban gama jini tare da su ba, ba jini tare da su, suna kamar hana kallon sa ce wannan ya kwanta ne, yadda ka san mutum ya kwanta kawai kamar ya magana. Haka da shi wannan Muhammad Awal Darazo da kuma shi wannan Abdullahi Abbas, sunansa Abdullahi kuma babansa Abdullahi Abbas kai, Abbas ɗan Abdullahi ɗan Abbas. Yawa, ka san Abdullahi Abbas ɗan uwa shi ba, yawa shi ma an kai shi a Husainiya. To akwai ɗan ƴaƴansa kusan guda shida duk an kashe. To ɗaya daga cikin su shi Abbas, mai suna Abbas, ina ce mashi Abdullahi Abbas ɗan Abdullahi ɗan Abbas. Yawa, to shi ma yana kwance daidai wajen ɗakin da muke son ɗakin mama, shi ma kamar dai magana da kowane za ka su kamar yi magana, kun ban gani ban ga jini tare da su, amma kowane yana kwance kawai. To sai muka shiga ɗakin mama. To ɗakin mama daidai wannan akwai taga wanda yake za su hana ce mutane kar su karɓar taga, labulen tagan duk tsakaninmu da sojojin tagan ne kawai. Ana ɗagawa za su iya ganin mu, za mu gan su. Sun ce mu dawo ɗakin yaya Binta, sai muka dawo ɗakin yaya Binta muka taru. To nan sai na kwanta a shimfiɗanta har ma bacci ya ɗan ɗebe. Muna jiran sai wutar ta zo inda muke. Ana nan wutar sai ta zo inda muke. Ta fa tana ci ta cinye gidan, ta zo har nan wajen shiyan ɗakin mama ɗin. To sai muka fito, sai muka kwanta a tsakiya tare da su Abbas ɗin, da Abbas da Muhammad Awal Darazo. Mun zauna dai kamar mun kwanta mu tare da su saboda sauƙaƙa shigan hayaƙi ɗin. To sai hayaƙin duk da aka yi tunnuƙe. To sai na zo na ɗan buɗe wannan ƙofar shiga shi ɗaya filin. To daga baya na fahimci ashe su ma su Zainab sun ƙoƙari su buɗe, ya ƙi buɗuwa. Kuma lokacin da muke ɗakin mama ɗin sun ji kamar wani yana taɓa ƙofa, kila wani soja ya so ya shiga. Amma dai bai yiwu ya shiga ba. Amma lokacin da na buɗe sai ya buɗe kawai. Na tsallake muku ma shi cewa ainihin shi ma buɗe ɗaki akwai wani lokacin da na so mu fito tsakaninmu da sojojin ba komi ta can falon malama ɗin akwai wani abin nan, sai na sun daki ƙofar iyakar duka har bango ya tsage, amma ya ƙi ya buɗe musu. Ni kuma da na so in fita ta nan sai shi ya ƙi fitowa, ya ƙi ɓoye ya fito. Na tsallake na koma baya ne, na muku bayanin baya. Sai na tura ƙyauren sama sai ya ɓame man ƙasa. In na tura ƙasa sai ya ɓame man sama. Ashe da za mu fito ta nan za su gan mu. Sai muka bar wannan ƙofar, sai ƙofar falon ta kuma aka yi sa'a aka ga mabuɗi. Ana juyawa ɗaya sai ya buɗe. Sai muka fito ta, na koma baya ne na ƙoƙari. To shi kuma gidan, ƙofar gidan shi ma ya yi irin wannan, ya ƙi buɗuwa ma wasu, amma daidai wannan lokacin sai ya buɗe ma. Da ya buɗe sai na zo ina na leƙa fili na ga duk mutane ne wurwuri a kwance, duk an kashe. Hango can Inda muke sallah ɗin akwai motar malama na cin wuta da kuma wasu mutane su ma an ƙona su a kusa da wurin. To sai muka shiga ɗakin wanki. Akwai ɗakin wanki wanda akwai injin wanki, an yi sa'a lokacin an cire injin wankin an kai gyara. To akwai teburin guga da kayan yara na wanki birjik a wurin. To sai muka shiga nan. Wasu ka hau kan tebur ɗin, wasu ka kwanta a ƙarƙashin teburin su a gefe haka, amma mun takura sosai. To muna nan ciki, da yake akwai tankin ruwa guda biyu masu lita 2000 a sama. To suka yi ta wuta na ta cin gidan, har ma shi tankin ruwan ya shi ma wutan ya saɓe shi ya fashe. Guda biyu ne ma, tankunan guda biyu suka fashe, ruwan ya zube. To ina jin cikin ikon Allah ya taimaka wajen da ba da sanyi ga inda muke. To shi kenan dai gida dai dinga ƙonewa, ana suna wutar na ci, duk muna iya jin ƙaran tukunyoyin gas na gida, tukwanen gas suka yi ta ƙara. Akwai mu da babban tukunyan gas da ya mugun ƙara sai da ya tunnuƙe ko ina da baƙin hayaƙi, har ɗakin da muke baƙin hayaƙi ya tunnuƙe. To sai muka buɗe ƙofa sai hayaƙin gaba ɗaya fita. To wani lokacin muka sa sai fita mana da sauro, tunda akwai sauro sun cinkoso a wurin. Ka san sauro yakan samu wani wuri ya laɓe da rana. To sai suka yi waje. Sai muka ja ƙofa muka rufe. To su nan sai muna jin kuma ƙara da muka mai sai wani har akwai wani ɗan uwa Allah sarki wanda ana ce mai Mustapha Awwal, yana cewa suna wurga wani abu a cikin wutar nan, sai mu ji boom boom. Daga muka fahimci ashe gurnet suke wurga a cikin wutan, suka yi ta wurga gurnet ne. Sun dinga wurga gurnet a cikin gidan. Cikin dai kuma ikon Allah dai mu dai muna nan dai. Har wuta gida ya gama ƙonewa ƙurmus. To kuma za mu iya jin maganar mutane. Akwai wasu mutane da suke ciyar ɗin sojoji, suna ce musu mun gode, mun gode, mun gode. Har na fahimci muryan wani, in Allah ya sa na gan shi zan gaya masa cewa na je kana cewa ka gode. Ya san kwalle na ji muryansa. Amma su lokacin da su waɗansu kalmomin da su sojojin suke ambatawa na zage-zage, har da ba zan so ambata ba. Kai ba daɗi magana, amma ba su san mana jin su. To kuma ko ina da ko ina ko ne, har sashen inda yara ɗin nan wanda ke tsakanin su da Harisawa, ga wanda ya san gidan ke duk ko ina ya ƙone. Da garejojin mota, ajin karatu na ciki, duk da gidan Harisawa, duk ko ina ya ƙone kurmus. To duhu ya shigo, magariba ta yi. Ni na riga na yi sallah tun kafin in fito. Tun da na ga lokaci a gurguje na yi sallah cikin wannan hayaƙin. Amma ya zama dai ba ruwa. Haka nan dai muka zauna sai dai mu yi ima'i kuma na sallar magariba da isha. To cikin daren nan suna wannan Lahadi kenan, wato a Lahadi sun tabbatar sun gama da ko'ina. Amma muna buga waya, muna ta buga wayoyi. Akwai wayan da na fito da guda ɗaya, amma na bar sauran wayoyin. Ko gab da zan fito ma na ji wani ya bugo waya. Amma dai na ƙyale wayan a nan da wayoyin, duk su wayoyin suka ƙone, amma akwai guda ɗaya da na fito da a aljihuna. Akwai kuma su Suhaila sun fito ma sun fito da wayoyi. Saboda haka lokacin mun riƙa buga waya muna magana da mutane sun san muna nan. Yaran mu da na gida da na waje duk sun san muna nan, don da muna magana da su cikin daren. Muna magana da su, da shi Muhammad da Suhaila, da Suhaila muna tare da ita. Da Nusaiba nake so ce, Nusaiba ta take Dubai, kuma yaran mu da suke Mashhad, Badiya da Zakiya. To sauran mutane muna ta buga waya da cikin daren, sai suka shigo da tocila suna haskawa su ga kowa hululu a kwance su fita. Mu muna ganin su amma dai ba su ga mu. Mukan shiru da waya ɗin kada su ji murya.